A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana, ga wata tunatarwa daga cikin littafin nan Durratul Nasihin fil Wa'az wal Irshad na Uthman ibn Hassan Shakir Jawbariyu, wanda aka buga shekara 1414, wato 1994 na zamani, shekara 30 kenan da suka huce. Abinda za ku yi magana a kai shine Majalisar Sadis wa Sittuna fi bayanin fadilatul Juma'a, kamar suratul Juma'a, ƙarin tafsirinta ne da bayani. A ciki ya ce Sa'id ibn Musayyab, wani babban tabi'i, ya ce in asalli salatul juma'ati ahabbu ilayya min hujjatul tadawwa'an. Ni kam gaskiya da in je in yi umra, na kuma ce in sallar juma'a. Wa kaza ruwa an Maisara, haka ma aka ba da ruwaya daga Maisara, inda ya ce suna tafiya sun bi sun bana, wato inda ake rufe mutane a makabarta, sai suka je ana cewa mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da wato wani falala na zuwa umra su huɗu a kowane wata. To banda wannan ba shine mai muhimmanci ba. Wanda nake so in gaya muku shine wannan bayani, wato wani hadisi game da fadalar sallar juma'a, inda a cikin Mishkatul Anwar an ce anna Allah subhanahu wata'ala halaka manara min fidda baida'a. Allah subhanahu wata'ala ya halicci husumiya daga fidda. Menene fidda kenan? Baida'a, fara azurfa, fi janibul baitul ma'mur, a gefen baitul ma'mur a cikin aljanna kenan. Wa tulu manara 500 aman, shekaru 50 na tafiya tsawonta. Fa idza kana al-yawm juma'ati yas'ada Jibra'ila, ranar juma'a mala'ika Jibrilu zai hau wannan husuma ya yi kiran sallah. Sa'annan Israfila shi kuma ya hau mumbari ya yi hutuba. Sai Mika'ila shi kuma ya zama limami. Fa idza faragu an salati, idan aka gama sallah, sai mala'ika Jibrila ya ce, menene sakamako na akan wannan kiran sallah wanda na yi? Kuma duk wani musulmi wanda ya je sallar juma'a, shi ma an yi wannan kiran sallah. Sannan shi kuma Israfila ya ce, menene abin na sakamako akan huɗuba wadda na yi, wadda kuma aka ji ta kuma a nan duniya, kowa da kowa kuma ya yi huɗuba? Sannan kuma Mika'ila shi kuma ya ce, menene sakamako na akan wannan limanci wanda na yi, wanda jami'ul man yu'amma juma'a fi wajhil ardi, akan kuma duk wanda ya yi sallar juma'a akan ƙarƙashin limanci na yi, ko da ke an yi limanci. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku mala'ikuna, hal tadharuna indi sahawa, shin menene kuka bayyana ma mutane daga wurina? Koko me na gani idan ba duk abin da Bayina suke so ba a duniya na daɗi da karama da kariya, ni ne farab. To ‘yan uwana musulmi, kun ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa izzati wa jalali, to akan izzata kuma da girmana, gafartul yawma liman salla min ibadi, yau wannan lokaci na gafarta ma duk bayina wanda ya salla juma'a imtithalan, yan uwana musalli matsala, imtithalan li amri wa iqtida'a bi habibi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sake karanta maku, wa izzati wa jalali qad gafartu al-yawma liman salla min ibadi salatul juma'a imtithalan li amri wa iqtida'a bi habibi Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau duk na gafarta ba bayina, kowane bawa na gafarta mashi wanda ya sallar juma'a. Sai aka sa sharaɗi, imtithalan li amri. Menene wannan umarni? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa ma arsalna rasul illa liyuta'a bi idhnillah, illa liyuta'a bi idhnillah. To shine fa abin da Allah subhanahu wata'ala yake tuna mana. Wa ya ce ka bi? Me yasa aka sauko da manzo? Ashe in aka sauko da manzo kuma me ya rage in aka bi shi? Akwai yunwa, akwai wahala, akwai faɗa tsakanin juna da juna. To gaskiya ƴan uwana musulmi, Allah sauwaƙe maku. Abin da kenan Allah subhanahu wata'ala ya ce. To ashe kun gani kenan ƴan uwana musulmi, sai ku yi tunani, shin sallar juma'an nan da kuke yi wadda na gaya muku shekaru 30 da suka wuce ba ku yin ta akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ne ko ba gaskiya nake ba? Wannan yar to ni dai ku je ku yi tunani, shin wannan yana gwada cewa sallar juma'a ana yin ta a lokaci guda ne ko ku ba a yin ta a lokaci guda? Na ga wannan a Masar. Duk in ka je Masar ranar juma'a lokaci guda suke sallar juma'a, ba irin yadda muke yi ba Najeriya. Waɗansu ma sun mai da sallar zahar saman sallar juma'a, duk masallatan na haka suke yi. Sai bayan sallar azahar za a je a yi sallar juma'a. Don Allah don annabi ku ji ba ku irin wannan mugun jahilci. Amma fa ya rage gare ka, ban ce ba ku, kuma ni ba ina magana da kai ba, ina magana da 'yan boko ne waɗanda su Allah ya ba su falala ta samun abin ruhe asiri kowane wata, kuma ana kai su Ingila, suna tafiya ƙasashen waje a ba su $400 kowace rana zuwa 500 lokacinmu kenan, amma ba sani ba yanzu, wataƙila yanzu ya kai $1000 kowace rana. Da Allah zai tambaye su me suka yi da dukiyar da Allah ya ba su falala. Ni wallahi littattafai na yi karatu, gashi kuma na karanta maku. Shin lokacin da mala'ika Jibrilu ya fara yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam limanci, shin a wani lokaci ya fara mashi limancin nan? Na ce ne ran Alhamis ne, ku je ku yi ijtihadi naku. Ya fara mashi wannan limanci lokacin sallar azhar. Shin na ce ran juma'a ya sake zowa ya mashi limanci sallar azhar ƙarshen lokacinta. To shin wannan limanci da mala'ika Jibrilu ya yi shine za ku soke ku sa wani limanci daban wanda yake shi ya riga ya gama sallah, ko kuma kuna wata sallah daban? Ashe kenan amsassiya ce. To ba shakka wannan hadisi, duk wani hadisi wanda za ku karanta game da sallar juma'a, wallahi ƙarshen wannan hadisi yake. Amma abin da zan ce maku, shin wai ina iyayenku, ina kakanninku? Ga littafi fa shekarar shi 40 30 da saye, Durratul Nasihin fil Wa'az wa Irshad. Ina yan bokan da suka je suka yi karatu a Saudi Arabia da Makka da Madina da duk Wanda suke burge mu su suna da digiri, amma PhD a ilimin addinin Musulunci, ba su taɓa karanta wannan abu ba. To ba karatu ne ba, amma ai akwai hadisai wanda saboda cewa ba ta yi wa a yi sallar Juma'a lokacin sallar azahar, ba su karanta ba. Ni abin da ke cewa in wani musulmi, ina mamakin yadda ba ku fahimtar addinin Musulunci, ba ku fahimtar ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku san abin da kuke yi ba. Kun sa rayuwa ta duniya gaban ku, ba karatu, amma kuma kuna shan wahala. Manzon Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala fa ya ce fa hal tazharuna indi sahawa sahawatan sahawatan fa aka sa kuma ta'un takuri a ƙarshe. Sahawatan, duk abin da kake nema a duniya na zaman lafiya shi ne fa yake ina ƙarƙashin sallar Juma'a. Shi ne sahawatan fa an sa takuri, wato kenan an rufe, an ƙara ƙarfin abin. Wannan nahawu ne ko ba haka ne ba take nufi sahawatan ɗin? To shine zaka zo ka ce wai kuma wai kana cikin wahala da wulakanci, ba za ka koma wajen Allah subhanahu wata'ala ba, sai a zo ana baka abu wulakanci, sai ka ce kaza. To ya rage gare ku in wana musulmi, wallahi kuna cikin bata. Assalamu alaikum.